Assalamu alaikum. Yau na shigo da murna da kuma farin ciki domin nuna muku waɗannan ƙayatattun hanyoyi da za a samu kuɗi a cikin app ɗin PalmPay. Kun ji ni daidai. Shi wannan app ɗin fa za ki samu kuɗi yadda kike buƙata. To, wani app ne wannan nake magana? PalmPay nake nufi. Kin san cewa akwai hanyoyi guda biyar da za ki samu kuɗi a cikin PalmPay? To, bari in nuna miki hanyar da za ki samu kuɗi ta PalmPay. Hanya ta farko shine sai da kati ko kuma data. Sai da kati, za ki iya sai da kati in kin shiga Airtel mana, za ki saka ko nawa ne mutum yake buƙata, kawai number mutum mai shi za ki nema, sai kuma in ya faɗa miki na dubu nawa yake so, ko 500, 200, na 50 da dai sauransu. Kuma za ki iya amfani wa kanki ma. Shi kin kalla in kin shiga za ki iya sai da kati, kuma za ki iya sai da kati kuma ki siya kati daga wajen wani. A ce misali mutum an tura mishi kati ya yi yawa yana so ya sai da sauran, za ki iya shiga ki saida mishi da dai sauransu. Za ki iya saka kuɗi ki yi recharging nashi. Idan kina sai da kati, za ki saka number mai shi, sai ki top up nashi 200 ne, 100 ne da dai sauransu, duk abu da kike buƙata. Sai na biyu kuma yadda za ki yi ki samu kuɗi shine sai da data. Bayan sai da kati, za ki iya haɗa sai da data. Kina sai da data Airtel ne, MTN ne, kaza kaza, akwai na kwana ɗaya, akwai na sati, akwai meme, gashi nan dai gaba ɗaya in kun shiga duka za ku gani. To, wannan duka mun a ce mun haɗa shi a sai da kati da data, wannan abu ɗaya ne. Mun ɗauke shi hanya ta farko kenan wajen abin biyan abin nan samun kuɗi a app na PalmPay. Sai na biyu kuma abin nan za ki iya yin su cable subscription irin na TV nan da dai sauransu, shi ma za ki yi ki samu kuɗi a wannan. Sai kuma na uku shine refer and earn, inda za ki turo abokananki ko kuma abin nan kawai za ki share link naki, duk wanda ya danna link naki ya yi amfani da shi, za ki samu kuɗi cikin sauƙi. Sai na gaba kuma shine mutual fund, inda za ki investing kuɗinki kuma ki samu kuɗi. Sai kuma hanya na gaba, save money and earn, inda za ki saving kuɗi kuma ki sami kuɗi ta shi. Ke ne fa kika zo kika ajiye kuma ke za a biya domin kin ajiye wannan kuɗin. To ƴar uwa, ai wannan ba app ɗin wasa ba ne. Za ki samu kuɗi sosai sosai. Sai kuma na gaba kuma, idan irin NEPA bill, za ki iya mutane suna zuwa suna subscribing na NEPA bill nasu a wajenki. Za ki saka details, za ki danna electricity nan. In kin shiga prepaid meter kaza kaza, in kin shiga ko postpaid ne, za ki saita mai shi zai faɗa miki nawa yake so. Amma na 2,000 ne, 5,000, dubu nawa ne da za ki shiga duka a cikin wayanki kina zaune za ki yi a sauƙi. Kuma kowane gari mutum yake, akwai na Borno, akwai na Kano, akwai Kaduna, akwai na ko'ina. It depends on. Amma for now an cire na ba na Maiduguri, amma daga baya da alamu za su zo su yi updating su sani. Shi ma kuma business ne mai kyau da za ki iya farawa da shi kuma kina samun kuɗinki mai kyau. Sai kuma na gaba kuma, kin san me? Reselling na airtime. Kin san menene reselling na airtime? Kawai ke main focus naki wanda yana so ya saida katin shi. A ce mutum daga wani gari zuwa wani gari ba yadda za su yi su transfer kuɗi ko kuma ba abin nan, sai ki kalla an siya kati an saka. An siya kati an saka, ke kawai business ɗin da zaki yi da shi ko kuma hanyar samun kuɗinki, za ki ne siye wannan, za ki siye katin ke sai ki ba su cash kuɗi. In kin siya kati sai ki ba su cash kuɗi, ke shine hanyar samun kuɗinki kuma za ki samu kuɗi gaskiya ba laifi sosai, shi ma ana samun kuɗi. Wannan app in kun riƙe shi za ku iya samun ko fiye da 100,000, 200 ma duk wata. It depends on yanayin ƙwazonki da kuma ƙoƙarinki. To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ni ne naku har kullum Falmata, sai mun ƙara haɗuwa kuma a wani sati na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Bye bye.